Amma wannan, bari in da wannan tambayar wato wajen director creativity kenan na wannan ƙungiyar Arewa Women Connect. Game da wannan workshop din da za ku gudanar a cikin wannan lokaci kankani mai tahowa, wani irin abu kuka creating saboda mambobinku da za su amfana, da za su koya, domin in sun bar wannan workshop din sun koma sun ci gaba da kasuwancinsu, su ga bambanci akan da da kuma bayan sun halarci wannan taron naku?
Alhamdulillah, gaskiya akwai topics guda hudu masu muhimmanci da muka yi deciding cewa su za a fara koya musu a wurin workshop din nan. Na farko, za a yi musu magana akan yadda za su rinka building irresistible offer, irin offer din da mutum zai zo ma ya sai kayan ka bai ma san ya siya ba, saboda tsabar irin daɗin offer din nan da aka yi creating. So wannan zai increasing sales ɗinsu idan a cikin kasuwancin su. Sannan na biyu, za a zo a musu magana yadda za su rinka samun visibility online, saboda sai an san ka, an ga kasuwancin ka a online, sannan ne za a siya kayan ka. To akwai facilitator ɗin da zai zo ya musu magana kan wannan.
Mun taron mu na farko da muka yi, da kwai mutane da yawa 'yan kasuwa da suna siyan kaya a hannu na siya na siya ne. Like in na kawo kaya, wata za ta karba, instead of same ni direct, sun karba through wata. So wannan taron da muka yi ya ba su dama sun samu connect, wannan network visibility da su da sauran mata 'yan kasuwa manya da suka samu suka karɓi contact ɗinsu, yanzu suna karɓar kaya direct to wayannan manyan 'yan kasuwa.
Saboda harka ta koma online, dole za ka fito ka yi duk bayanin da za ka jawo hankalin customers, ka samu guri background mai kyau yadda za ka ɗauki hotunan kayanka. To wani kuma za ka ga gaba ɗaya ba zai iya harkar social media ba. To gaskiya a wannan tsari namu mun tanadi hanyoyin da za mu koya musu yadda za su fito sosai su yi creating abubuwa da kansu, ba wai su ɗauko na wani su ce za su yi ba. A'a, su akan kansu muke son su koya yadda kasuwarsu za ta ɗaga. To wannan shine dai abin da muka tanada.